PDP kenan. Mutumin da bai iya riƙe mace ba, kuna tunani shi za a ba wa jagoranci ma na fati ya iya riƙewa? Mace ma fa bai iya riƙe ta ba, balantana jagoranci na fati. Balantana wai a ce mutane su zaɓe shi gwamna, saboda mutane ba su da hankali kenan, mutane mahaukata ne irinsa da za su zaɓe shi a gwamna. Waye shi? Mutumin da ya gagara ɗinke ɓarakar fatinsa ba. Kowa bai da mutunci a wurin shi, kowa ɗan iska ne. Sannan kuma da yake mutane mahaukata ne, su ba san me suke ba, su zaɓe ka a gwamna ta yaya? Kaiwa a hauka? Cin mutunci? Dattabai? Rashin sanin kima da daraja? Rashin iya riƙe mace mata sunna? Sannan ake tunani wannan shi za a ba wa dama? Saboda mu mahaukata ne ko ba mu san me muke yi ba? This is unbelievable. Ba za mu yarda da wannan iskancin ba, ba za mu bari ba kuma da yardar Allah. Don wannan jagoranci ko na ward ne bai kamata mu bashi ba, wanda ake zaɓe dai na kansila. Ballantana a ce jagoranci na local government ko na party, la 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 la, ahir wallahi ba za a bashi ba. Mutum kuma gashi nan mahaukaci, don mu mahaukata ne, kuma sai mu bashi riƙon jiha gaba ɗaya, mai local government 11. Ba ward ba. Balantana a ce ward ne mai mutum 100,000 ko 200,000. Ko wa'annan na san ba za su bashi jagorancin ward ɗin ba. Don mutum wanda baya kishin ƙasarsa, baya kishin al'umman ƙasar, kuma mutum ne ɗan tasha wanda baya ganin kima da daraja da martaba na kowa. Wannan nan gaba mun ga alama da yake shi mahaukaci ne, wannan in muka kuskura muka ba shi dama ko na kansila ne, ya ringa zabge mai anguwa kenan da mari, wallahi tallahi. Ai su 'yan PDP da suke cikin PDP suke barin PDP suke cewa ba za su yi shi ba, ai sun san me suke, ba mahaukata ba ne, masu hankali ne su. Yau idan ka duba PDP baki ɗaya, masu hankalin PDP duk sun riga da sun ƙare. Duk wanda yake da ra'ayi na ɗan takarar gwamna na PDP, to gaskiya fa Allah dai kawai ya kyauta, Allah ya sauke. Wai shin tukuna ma abun tambaya a nan shine, menene laifin mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya? Ci gaban da ya kawo, ƙoƙarin da yake yi, ko me? Matsala ɗaya ce kawai za ku iya faɗan da za a ce Inuwa baya ba da kuɗi. Kuma mu daga cikin kashi 10 mu kashi nawa ne mu? Ɗan giwa ta faɗin wanda muka san Inuwa, amma shi ɗin ba ya kamata mai girma gwamna kai ma ba da kuɗin ya kamata ka ringa bayarwa. Sannan kuma kuka da ake ta yi da matsaloli da ake gani ana fifita waɗanda suka zo daga baya ne. Mu ko ba za mu yarda da waɗanda suka zo daga bayan nan ba. Yawwa, babu yanda za a yi ka zo ka yaƙe mu ka fi mu mutunci. Kai baka so mai girma gwamna ya dawo gwamna ba, sannan kuma yau a zo a ce mu da muke so ka dawo gwamna ya dawo gwamna ka fi mu samu, wallahi ƙarya ne. Dole mu yi ta faɗa. Ba za mu daina faɗa ba. Inuwa bai da kowace illa. Kowace illa Inuwa bai da ita. Illarsa ɗaya ne kawai, baya ba da kuɗi. Kuma kuɗin ma a doka dai akwai tsari da ya kamata a ce an bayar. Don in ya sauka EFCC ta wawure shi ba zai gan mu ba. In giwa ta faɗi. Amma mai girma gwamna yanda yake ba da kwangilolin nan mu ma a ba mu. Mu dai mun yi imani a Gombe duk mai hankali yana tare da mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Babu yanda za a yi mutum yana da hankali ya je ya zaɓi wani ba Inuwa ba.